Mai jan kunne yakan ce, "Behind every successful man there is a woman." Shin wannan magana haka take? To idan haka take, wace irin rawa ya kamata su matan su taka domin samun sauƙin rayuwa, musamman a wannan lokaci da muke ciki? Kuma shin ma wace irin mace ce za ta taka irin wannan rawa? Mun sani sau da yawa za mu ga maza wasu suna facaka da kuɗi, matar ta san ta hanyar da suka bi suka nemo wannan kuɗin suka samu, ba ta halastacciyar hanya ba ce, amma babu rawar da take takawa a wannan saboda jin daɗin rayuwarta. Mun sani akwai mazaje da yawa da suke shan wahalhalu wajen neman kuɗin. Mata wace irin rayuwa ko kuma wace irin rawa za ta taka wajen nusashe shi, wataƙila da ba shi shawara ta hanyoyi da za a bi domin a samu a je ga gaci? Malam zai ɗan tattauna a kan wannan, ban sani ba ma ko da abin da na faɗa zai tauna ko wani abin daban dai. Bari mu koma. Malam Abdulƙadir, bismillah.
To, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatar da shirin ta faɗa, yau da Turanci ta buɗe shirin.
Na yi Hausa a ranka ya daɗe.
Wai ta ce behind every successful man there is a woman.
Eh mana, duk wani namiji da ya samu nasara a rayuwarsa, in dai ya yi aure, muna nan a gefe muna ba da shawara, muna ɗauke kewa.
Ko bai aure ba.
Eh? To ko bai aure ba, mahaifiyarsa tana nan.
Ko bai aure ba. Akwai wata Kate Hudson, ita da ke mace ce kuma ta yi son zuciya. Na ce son zuciya don abin bai daidai da abin da na so ya yi ba. Sai take cewa behind every great woman
To fa.
there is another great woman.
Ko?
Behind every
Babu
ba namiji.
Ba oga at the top.
Ba namiji, kin ji son zuciya.
Ya yi daidai.
Wancan an ce behind every successful man to there is a woman. Wannan kuwa behind every great woman there is another great woman.
Gaskiya. Uwarta tana
Ma'ana duk wacce ka gani wacce ta isa ta zama mace ta yi, to za ki ga daga uwa ce ta yi training ɗinta. Shi yasa wasu suke ba da shawara ga waɗanda za su yi aure. Lallai su mai da hankali gurin kallon ɗabi'ar uwa. Yana da tasiri a kan ‘yarta, musamman mace.
In aka samu ta zama great ɗin. Ai akwai uwar da wannan waƙar ce da ake cewa uwa uwa ce, ba kowa yake amsa sunan nan ba, bata amsa sunanta na uwa ba.
Yawwa, there is going to be a great. Wannan mahaifiya ce, haihuwar dai ta yi, amma ba ta yi uwar ba.
Yawwa, mahaifiya, yawwa, mahaifiya ce.
To akwai abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da wannan gaskiya na tasirin uwa a kan ‘ya'ya. Shi yasa shari'armu ta Musulunci ta sharɗanta cewar ko da bayan rabuwa, mace ce da haƙƙin riƙe ‘ya'ya, in dai ba wani auren ta yi ba kuma ba fitina aka gani ba. Kuma wannan raino yana ɗaya daga cikin mafiya haɗarin abubuwa. Ya kiwo ne mai haɗari Allah Subhanahu wa ta'ala, amma shi da ya san mene ne halitta da ɗabi'a da ya wa mace sai ya ba mace wannan kiwon.